Dole ne fa ƙasashen nan guda uku sai sun ƙara tashi sun dage. Musamman ƙasashen nan uku da Allah ya kawo mana su Afirka, Nijar, Mali, Burkina Faso ɗin nan. Dole ne sai sun tashi sun ƙara jajircewa wajen kare kansu, don wallahi Turawan nan da wa'annan munafukan ƙasashen da suka zagaye su, wayanda suke bin muradun Turawa, wallahi ba su taɓa ƙyale su ba. Wato jama'a, jiya da daddare fa, na rantse da Allah, wa'annan sojojin haɗin gwiwan da kuma taimakon Rasha, sojojin Rasha, jiragen yaƙi na Rasha ko ba ƙaramin taimako, ba ƙaramin kashe 'yan ta'addan nan suka yi ba. Ku duba ku ga yadda jirage marasa matuƙa, kuma in ce jirage, suka dinga assassinating ɗinsu, suka dinga bin su, suka dinga bin suna musu lugudan wuta a cikin dajika fa, banda wanda suka shiga cikin gari. Da yake kun san jiya tururuwa suka yi, sun yi haɗin gwiwan da suka daɗe ba su yi irin shi ba, tunda za ku san cewa abin nasu ba dan Allah suke ba, da wayanda suke ihu suke so su ware kansu, a ware musu ƙasarsu, wato Abzinawa na ɓangaren Mali kenan, Jawazat da ake ce musu ko Zawat ake ce musu, da su kuma wayannan masu ikirarin jihadi, wanda suke zuwa su samu musulmi su yanka, wato irin yan Boko Haram ɗin nan. Da yake kun san da cewa duka mutum ɗaya ne suka kirkire su, Turawa ne suka kirkire su. Sai gashi a wannan karan sai ga sun haɗa kansu da wa'annan masu ikirarin jihadin, da wa'annan masu ƙoƙarin su ga sun ƙwace yankin su ko kuma sun yi siyasar su, wato Abzinawa ɗin nan da kuma yankin Larabawa na Algeria nan, Jawat kenan. Sai ga sun zo sun haɗa kansu wajen yadda za su yi su ƙwace Burkina Faso, su ƙwace Mali ɗin gabaki ɗaya. Suka haɗa kansu kuma aka haɗa manya-manyan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe irin su Alger, irin su Benin, irin su Cote d'Ivoire, irin dai da ƙasashen da suke bin muradun Turawa, karnukan Turawa irin su Najeriya. Sai gashi nan sun zo sun ƙara musu ƙarfi, sai da suka zagaye Mali ga baki ɗaya. Wallahi da sun karɓi Mali a jiya ko, to target ɗinsu na farko shine ni Burkina, target ɗinsu na biyu kuma shine Niger. Kuma da shi kuma abin da zai baku mamaki, a irin kashe su ɗin da aka yi fa, har da sojojin Faransa ina ganin an kashe sama da ƙwaya 20, an kama sama da guda 16, har da sojojin Faransa a cikin su. Shi yasa ko na rantse da girman Allah, wa'annan mutanen ba za su taɓa bari mu waye ba. Me yasa za mu waye? Wallahi mu ba talakawa ba ne. Wallahi Afirka ta wuce, ta wuce, an wuce dan Afirka ya je wata ƙasa ya nemi kuɗi. Mun wuce wannan, saboda komai Allah ya riga yi mana. Kun tabbatar dai da Mali, duk duniya, duk duniya a yanzu Afirka babu ƙasar da take da zinari sama da Mali, sai kuma Burkina Faso, sai kuma Burkina Faso, kuma ga Niger. Wato su wa'annan ƙasashen guda uku ɗin su ne idan Allah ya sa suka kafu, suka ginu, to su ne wanda za su ceto sauran ƙasashenmu na Afirka wanda ake zaluntar su, musamman su Najeriya, ƙasashen ne da suke bin muradun Turawa. To dan Allah ku ga yanda suka dinga bin su, suka dinga bin su ta jirage marasa matuƙa, banda fafatawa da aka yi ta ƙasa fa, banda fafatawa da sojojin suka dinga yi ta ƙasa, banda sojojin haɗin gwiwan, jirage ne suka dinga bin su cikin dare. Gashi dai wannan hare-haren da daddare ne, amma ji gan ana ganin su yanda kuka san da rana, yanda kuka san da rana. An kashe sama da 2,000 fa, an kama sama da wajen 1,000 da wani abu. To fa yanzu irin wa'annan ne fa, saboda zunzurutun arena mana hankali yankin mu na Afirka, ko kuma in ce Najeriya, sai a ce wai ga 'yan Boko Haram a Sambisa, ga 'yan bindiga a Zamfara da ina da ina, ba wai babu irin wa'annan jiragen, ko muna da irin wannan jiragen. To jiya wa'annan jiragen suna ɗaya daga cikin wa'anda suka karya musu lagonsu, suna ɗaya daga cikin wa'anda suka kawo musu. Yanzu haka magana nake muku, control ɗin Mali a hannun Mali yake yanzu, ɓangaren 'yan tawayen, ɓangaren 'yan sa kan, da kuma ɓangaren masu ƙaryan jihadi ɗin, da kuma ɓangaren 'yan tawayen, wato Zawat la Abzinawa da kuma Larabawa, duk gabaki ɗaya yanzu an riga an fata-fata da su. Mali tana hannun 'yan Mali, tana hannun ƙasar Mali. Sai dai kuma an samu kuskure guda ɗaya, ko kuma ce a yanayin yunkurin da suka yi, sun samu sun shahadantar, dan sai dai mu ce sun shahadantar da ministan tsaron ƙasan gabaki ɗaya. Ministan tsaron ƙasan gabaki ɗaya, kako duk yaƙin da za a ce an shahadantar da ministan tsaro, ka san ba ƙaramin shiri aka yi ba. To wallahi la'azin wa'annan ƙasashen su ne za su ceto mana Afirkan mu, su ne wanda za su gane cewa ɗan Afirka yana da gata, kuma su ne wanda za nan gaba, wallahi nan gaba sai in an ce ma kai ɗan Afirka je ka nemi wani guri a ƙasa, wani guri ka je neman kuɗi a wata ƙasa, sai ka nema ka rasa. Kamar yadda suke so, kamar yadda Iran take yi a yanzu kenan, yadda Iran take so ta wayarwa duniya, ta wayarwa Larabawa kai, mu ma haka Niger, Burkina Faso, Mali suke ƙoƙarin su ga sun wayarwa munafukan ƙasashe ba su bin muradin Turawa akan ku so ƙasar ku, arzikin ku na ƙasar ku ne, kuma ku tsaya ku ci arzikin ƙasar ku. Wallahi ba mu da talauci. Kuma tunda aka ɗauki wannan karan wa'annan shekarun, wallahi gaskiya ce sai ta fito. Komin yunkurin da suka yi, duk ƙarfin da suka ba da, duk kayan faɗan da suka ba da, duk in su za su taso ga baki ɗaya su zo su taimaka domin dai su yunkurar da wannan gaskiya da ta bullo ko, wallahi sai an ci nasara a kansu. Saboda Allah ya ba su dama, sun ebi iya shekaru da shekaru suna zaluntar mu, Suna hana mu jin daɗin mu, suna sa mu cikin talauci, kuma suna ƙirƙiro mana ta'addanci, suna kashe mu. To yanzu lokacin su ya ƙare. Dole ne mu sa Nijar a cikin addu'a, mu sa Mali a cikin addu'a fiye da munafukan ƙasashen mu da azzaluman ƙasashen mu, saboda su wa'annan su ne za mu gani mu san cewa mu muna da daraja, kuma muna da kima, kuma mu ma arzikin mu namu ne. Duk wanda yake kallon Nijar, ko ya kalli Mali, ko ya kalli Burkina Faso, sai ya ce wallahi kai, in dai za su rayu, to fa mu namu ba su zauna lafiya ba, saboda su kullun ƙasar su, kullun yankin su, kullun ya za a yi dan ƙasar su ya ci gaba su ne a gaban su. Mu kuma kullun kashe mu, kullun satar arzikin mu, kullun sa mu cikin masifa. Ta ya za a haɗu ta da ruwa? Ba za ta haɗuwa ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu musu addu'a sosai. Yau dai Allah ya ba su nasara, sun kakkabar da su ga baki ɗaya, kuma haka za a ci gaba da yi. Allah ya sa mu. Wato jama'a, wayanda suke shugabancin mu a yanzu, wanda suke ta ƙoƙarin haɗa kansu wajen yadda za su yi su ga sun ci zaɓe, ko ta hanyar zaɓe ko kuma ta hanyar maguɗi, to muna yi muku albishir da cewa ba za ku taɓa ganin izza da kuma kunyatar da ku ba wallahi irin na wannan shekara. Wannan shekara Allah ne zai nuna muku izzarsa, Allah ne zai nuna muku cewa ba wayonku ne da dabararku zai sa ku ci mulki ba, kamar yadda ku kuke ɗauka a taƙaice, musamman 'yan APC ɗin nan, musamman gwamnatin gwamna, a na ce gwamnatin Tinubu da kuma gwamnonin da suka yi mu baya da shi ga baki ɗaya, waɗanda suka manta da Allah, suka manta da mulkin ma Allah ne ke bayar da su, wanda suke ganin cewa wayansu da dabararsu da ƙoƙarin yadda za a yi a yi murɗiya, a yi maguɗi, a san yadda za a haɗa kai, duk wani magana ta zama guda ɗaya wanda suke so su yi a wannan 2027 ɗin ko, wallahi Allah sai ya ba ku mamakin, sai kun tabbatar da cewa akwai Allah, kamar yadda Allah yake kunyatar da iyayen gidanku, yake kunyatar da iyayen gidanku waɗanda suka kawo muku siyasar, waɗanda kuma suka tsara muku irin abin da kuke so ku yi mana a wannan 2027 ɗin. Wallahi na rantse da girman Allah za ku ji kunya. Ku gama biyayyar, ku gama komawa APC gabaki ɗaya, ku gama shirya magudin, ku gama duk wani abin da za ku yi, ku gama cin amanar, ku gama komai. Shi kuma Allah ya nuna muku shi yake da duniyar, ba ku kuke da duniyar ba. Allah ya nuna muku shi yake da mulkin, ba ku kuke da mulkin ba. Allah ya nuna muku shi ya halicce ku, ba wai ku kuka halicci kanku da kanku ba. Wallahi za ku ji kunya. Gabaki ɗayan ku kun manta da addinin ku, gabaki ɗayan ku kun manta da kanku, gabaki ɗayan kun manta da kominku, kun koma kan Tinubu, kuna ganin cewa biyayya da kuma komawa jam'iyyarsa shi kaɗai ne zai kai ku gaci, ko da ku za a kashe danginku, ko da ku area ku zai dawwama a halin da yake ciki a yanzu. Amma wallahi, wallahi ba zan yi kafara ba ko, wallahi za ku ga izza da mulki da iko na Allah a wannan karan. Ku gama haɗa kan, ku gama siyan komai, ku gama yin komai, wallahi ni na tabbatar da cewa wannan setup ɗin da kuka shirya wa kanku, kuka shirya mana na ƙoƙarin tafiyar da zalunci a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya ko, wallahi sai kun yi kuka da idonku. Sai Allah ya nuna muku shine Allah a wannan karan. Sai Allah ya kunyatar da ku. Wallahi talakan Najeriya ko kuma 'yan takarar da ba jam'iyyar ku suke yi ba, ba su da kowa, ba su riƙe kowa ba, kamar yadda kuke tunanin cewa ku kuke da mulki, ku kuke da yawa, kuma ku kuke da jam'iyya mai ƙarfi, ku kuke tauye duk wanda kuke so ku tauye. To albishirinku, na rantse da Allah, Allah sai ya nuna muku izza kuma ya nuna muku ikonsa a wannan 2027 din. Ku gama komai ku gani. Na tabbatar da cewa wallahi azim sai kun ga wata jarabta wanda zai zame muku bala'i, wanda zai zame muku izina, wanda sai kun rasa yadda za ku yi a rayuwarku a wannan 2027 din. Mu kuma Allah zai nuna mana cewa shi ya halicci duniyar, kuma shi ya baku mulkin, kuma shi ne mai kwacewa. Ku gama abin da za ku yi, ku gama abin da za ku yi. A daidai lokacin da ake taɓarɓarar da arewa, ake kashe arewa, ake komai ci gaba, komai yana ci baya arewa, a daidai lokacin da za ku haɗa kanku wajen ceto arewan, a daidai lokacin da za ku haɗa kanku wajen yadda za ku yi ku tankaɗo arewan, amma a daidai wannan lokacin kuke haɗa kai, kuke gamayya, kuke haɗa kai wajen yadda za ku yi ku tada azzalimi ya ci gaba da zaluncin, a lokacin da shi kuma yake ƙoƙarin maida ku azzaliman. Sai ka ce ba 'yan musulmai ba. Shawara ta ga al'ummar Najeriya, shawara ta ga talakawan Najeriya, shawara ta ga 'yan siyasan da ba a cikin APC suke ba, ba abin da ya cancanta mai irin addu'a da kuma lura. Wallahi sai Allah ya nuna musu ishara a wannan 2027 din. Mu mun tabbatar zaluncin ku ba zai taɓa dawwama ba. Mu mun tabbatar da cewa za Allah ba zai taɓa barin ku ba, sai kun ga wata walƙiya, sai kun ga wani sabon salo a wannan yankin. Mu ci gaba da addu'a, a ci gaba da
Duk mutumin da yake ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ba na gani yana da wata hujja Wani dalili da zai tallan APC a yanzu a wannan zamanin.
Saboda me yasa?
Saboda ni abin da na yi believing da shi, tallan jam'iyyar APC a yanzu cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki, wani abu yana da alaka da rashin imani.
Saboda me?
Dalili na shine dukkan mu musulmai ne, kuma mun san me Allah ya ce akan shugabanci, sannan mun san me haƙƙi na makwabci ko na 'yan uwantaka, mun san me jini. Idan ka kalli yankin da muke ciki a arewacin Najeriya,
A Najeriya ma gaba ɗaya.
A arewaci, a inda nake muke magana yanzu, idan ka kalli yankin da muke ciki, daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu, talaka bai taɓa dariya ba. Duk abin da talaka baya so, shi Bola Ahmed Tinubu yake so. Duk abin da talaka ya ce a yi, to su kuma ba za su yi ba.
Kamar mai da mai?
Idan aka ce da wannan kadamin ake kai, ɗan arewa cikakken musulmi ya ce ya ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu cewa ya ci gaba da mulki, To
Ai shi ma Bola Ahmed Tinubu shi ma musulmi ne.
Ka je ka bincike imaninsa, akwai rashin imani.
Amma kamar yanzu ita magana da ita Mansura take yi, tana magana irin gudunmawar da ya bayar musamman ga masana'anta.
Tana magana ta takaita ne akan Kannywood.
Dan ya takaita mun To ka gani ni takaita mun ne, ka ce-
Ni na buɗe maka abin ne. To idan na buɗe maka abin, sai in dawo kuma yankin mu. Ai shi na ce maka wannan ka takaita mun, ni ina ma magana kan arewa. To yanzu zan shigo maka ɓangaren mu na yankin mu na Kannywood da kake tambaya ta. Kannywood wata masana'anta ce da wata al'umma take ciki, wacce ita wannan al'ummar al'umma ce kawai wacce ba ta da ra'ayin kanta, saboda ita al'umma mutane ne ke kallanta, mutane ta suke bi, ra'ayin mutane take bi. Idan kuma ta ajiye ta dawo ɓangaren neman abinci, ra'ayin wanda ya bata take bi. Don haka su 'yan Kannywood 'yan talla ne. Ita kuma kasuwa in ka buɗe, mai tallar rogo yana ciki, mai dankali yana ciki, mai sai da tsimma na ciki, mai maganin gargajiya na ciki, mai famasi na ciki. Don haka shi ɗan Kannywood, duk munin ɗan siyasa, tunda shi layin da yake yawon neman abincinsa kenan, in ya kirawo shi rufe shi a ɗaki, ya ba shi kuɗi, ya samu abin da zai ci, tunda shi a yake rayuwa, to zai aje kunya da aƙidarsa, ya kuma aje kamata da ya kamata ya je talla don ya karɓi abin da zai ci. Don haka ni a nan ma wannan gabar da kake magana, zan yi amfani da wannan dama in ja kunnen mutanenmu matasa 'yan arewa. Kada ka yadda wani celebrity ya zo ya gaya maka wai wani za ka zaɓa ko wani za ka bi. Wannan layin ya wuce. Wannan zamanin da waƙa ko tunanin wani ko fuskar wani za ta ja hankalinka akan ‘yancinka, akan halin da kake ciki, ya wuce.
Gaskiya mun yi farin ciki sosai da fitowar shi, ba dan komai ba, don mun dawo gida. Mun dawo gida kuma za mu dawo da alherai da yawa gida. Mun san mutum ne mai amana, mutum ne mai mutunta mutane. Don haka insha Allah ba za a yi nadama ba, kuma mun san alherin da zai kawo yankin nan.
Wasu na ganin cewa Yusuf mutum ne shiru-shiru, ita kuma siyasa tana son mutum da hayaniya da sauransu. Ya kike ganin yanayin yadda zai gudanar da wannan shugabanci?
To, ai yawancin mutane ne ke da wannan hayaniyan.
Jama'a, wannan ita ce Zahra Buhari. Sannan kuma ita ce wadda ke ta fito tana yaban yayanta a bisa yanayin yadda yake so ya fito ɗan takara a garinsu Daura kenan. To wallahi za mu fito mu gaya muku gaskiya. Na rantse da girman Allah, ba ɗan Buhari ba ko kuma 'ya'yan Buhari. Na rantse da girman Allah, a ce wannan ɗan uwan Buhari ne, ɗan uwan Buhari ne zai fito takara, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Na rantse da Allah sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Sai mun ci gaba da nuni, mun ci gaba da faɗa wa mutane irin masifan da ubanku ya samu, wallahi sai mun ci faɗa, ko mun tabbatar da cewa yadda ubanku ya samu cikin masifa, da hankalinku da tunaninku da wayonku ba ku zaunar da shi kun seta shi ba, wallahi kuma haka za ku zo ku tafi. Kuma yadda ubanku ya haka za ku zo ku tafi. Amma yau gashi nan, saboda kuna son mulki, saboda kuna tunanin ku duk da kun yi satan kuɗin da ubanku ya sata ya ishe ku har ku mutu kuna ci, amma saboda zalunci ne a ranku kun kammace yadda ubanku ya zalunci kuma ku yi zalunci. Wallahi ba za mu taɓa barin ku ba, ba za mu taɓa barin ku ba wallahi. Kai, ba ku ba, yan APC ma ba za mu bari ba wallahi. Wannan siyasar sai mun canja muku tunani. Duk wani azzalimi sai mun canja masa tunani wallahi, kowaye shi.
Yanzu ne za ku zo ku ce kuna nema, har kuna fitowa kuna cewa wayya a ɗauki sifika. Kamar yadda kai ɗan jarida, in ba munafurci bane, ka ɗauki sifika ko kuma ka bi layi titi, ka bi hanya kawai, duk wanda ka samu ka ce ya kuke ganin mulkin Buhari yayi a iya cikin Daura kawai. Wai jama'a, ku 'yan Daura ma, in ba ma rashin hankali irin naku ba, bari in kawo muku misali. Waɗanda suka yi gwamna fa, ba ma waɗanda suka yi shugaban ƙasa ba, yadda duk da irin zaluncin da satar da suke yi fa, amma suna daɗaɗar da garinsu, suna daɗaɗar da yankinsu da 'yan garinsu, suna jin daɗi, suna alfahari da shi. Ko a yanzu ka shiga cikin garinsu, zaka gane cewa wannan mai garin, wannan wanda ya mulki a garin nasu, ya san me yake yi, ya gyara garinsu. Ya ce a misali yanzu bari in kawo muku ƙaramin misali. Ka je ka duba ƙauyen su Goodluck, inda Goodluck ya fito, ku ga yadda ya gyara garinsu, ya gyara ƙauyensu. Wannan kudanci kenan, bar maganar Obasanjo. Mu dawo arewan, ka zo ka duba, ka je ka duba tsohon gwamnan Jigawa, na manta sunan shi, ka je garinsu ka gani, ka ga yadda ya gyara garinsu. Ka zo Maiduguri, ka je ka duba garin su Zulum. A yanzu haka, duk da ana masifar jarabar Boko Haram a Maiduguri, ka je garin su Zulum ka gani yadda ya gyara garinsu, yadda ya gyara garinsu. Ka je Kwankwaso, tsohon gwamna na Kwankwaso, ka ga yadda ya gyara garinsu, ka je ka gani. Duk wani wanda aka ce ba yayi gwamna, ba shugaban kasa ba, ko kuma yayi dan majalisa, ko kuma yayi wani abu, ka ga yadda yake jiyar da garinsu. To dan girman Allah, ka zo ka duba Daura. Daura, shugaban kasa ne aka samu takanas ta Kano a cikin Daura. Ka je ka duba Daura ka gani. Na rantse da Allah, ko wani cross, tun ina Najeriya wannan cross ɗin nan a haka na san shi, a haka na san shi, amma har yanzu yanda na san shi a wancan lokacin, sama da wajen shekara 16 zuwa yanzu, har yanzu wannan cross ɗin haka yake yi. Baba Buhari ba abin da ya yi muku. Ku da aka haifa a cikin Daura ɗin ma, ku yi kishin yankinku, ku yi kishin ƙasarku, ku yi kishin garinku. In ma ba ku yi kishin arewacin Najeriya da arewacin Najeriya ba, ku yi kishin garinku, ku canja garinku. Uwa uba, ka je ka samu Atiku Abubakar, ka je garin su Atiku Abubakar ka gani, sama da wajen shekara nawa da saukar mataimakin shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba. Ka je ka ga Atiku Abubakar, ka ga garin su abin da yayi. Amma saboda zunzurutun wa'annan mutanen sun raina hankali, wai a haka suke cewa mutumin kirki ne, za mu ɗaura daga inda baban mai tsaya. Wannan ban kawo muku wulaƙan da ci da tozarta da ci gaba da tozarta da bai da arewa baya da yayi ba, duk ban kawo muku ba, da kashe-kashen da yayi, da ma rufe boda da yayi. Buhari tun yana farkon hawa ake ce bara shinkafar Buhari za ta zo, yasa duk muka aka rufe bododi. Idan aka ganka da shinkafa ma kashe ka za a yi. Ka je garin su Mai Aduwa ko kuma Mai Gatari ka gani makabartan wayanda Buhari ya sa aka kashe, wanda fatauci suke kawai na shigo da shinkafa, wanda aka kashe ba su da iyaka, kuma a cikin Katsina take. A yau Katsina baka isa ka tafi wasu yankuna ba sai 'yan ta'adda sun sace ka, sun wannan ɗinka. Garin shugaban ƙasa, garin shugaban ƙasa. A lokacin maimakon babanku bai gyara ba, ai ku 'ya'ya ne, kuna kishin ƙasar ku. Muna ganin 'ya'yan wasu wayanda uwa uba ma ga 'ya'yan 'yan Rufa'i nan, 'ya'yan wasu yanda suke kula da matasa. Kai, 'ya'yan Buhari fa cewa suka yi su ba sa jin Hausa ma. 'Ya'yan Buhari cewa suka yi su ba sa jin Hausa kawai, su gwara a yi musu Turanci ko kuma a yi musu Fullanci. Mun gani a wajen taro. Amma yau saboda zunzurutun hankali, rainin hankali, ke ce zaki fito ki ce wai yayanki mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Na rantse da girman Allah, sai inda ƙarfin mai kare, sai inda ƙarfin mai kare. In dai akan ku ne, mu makiyan ku ne, makiyan ku ne. Na rantse da girman Allah, idan ana neman makiya, idan aka same mu, mu ne. Saboda irin zunzurutun, idan muka tuno irin azabar da ubanku ya samu, irin takaicin da ubanku ya samu, irin ta ko ta ina yanda ya tarba ya yi kuta kasa da mu, na rantse da Allah, idan muna tunowa ma ihu muke yi har yanzu, ko ban fita ciki ba. Amma da yake ku ƴaƴan matsiyata ne, a hakan wai mutanen Daura har a zo wai har da gwamnonin Daura, wai har a zo a yi tunanin cewa wai za a zaɓe ku. Haba, haba talakawa, duk ihun da muke yi zai kare a banza. Kullum kun fi son ku tafi a cikin masifa, kullum kun fi son ku kare a haka, kullum a haka kenan. Ana ƙoƙarin a canja duniya, duniya tana wayewa, ci gaba yana zuwa, kowa yana ƙoƙarin ya ga yankinsa da ƴaƴansa da danginsa sun tashi a cikin masifa, amma mu kullum ƙoƙarin sa kan muke yi cikin masifa. Wallahi sai inda ƙarfin bai ƙare. Allah, wallahi ba za mu taɓa barin wani azzalumi ya sha ruwa ba, ba za mu taɓa barin wani macuci ya sha ruwa ba, ba za mu taɓa barin ku ci karanku da babbakan ku ba, in dai muna numfashi a doron duniyar nan. Ƴaƴan matsiyata kawai, wanda kuka zo kuka samu masifa, kuka mai da wasu zaurawa, kuka mai da wasu marayu, har yanzu ana kai ba magana ci gaban ƙasa ake yi ba. Ku kuma mutanen Daura sai ku zaɓe su, ku je ku duba garin Atiku, ko kuma ku duba garin Kwankwaso, ko kuma ku je ku duba garin Gwamna Zulum, ko kuma ku je ku duba duk wani wanda ya samu dama, ku ga yadda yake gyara garinsu. In ma baya son arewacin Najeriya, za ka ga yana son garinsu da danginsu. Dan Allah ku je ku duba garinku, a je a duba garinku, me aka canja? Ba abin da aka canja. A yau kidnapping har cikin Daura, har cikin Daura, ba wani titi da aka canja. Allah ya isa mu, wallahi ba za mu